Fece!
Kawai dai ina ganin akwai gazawa ne.
Gazawa? To waye gaza tsakanin ni da kai?
Kin ga a zantuttukan ki kina son ki ɗora min laifi ne.
To ba gashi nan kana cewa wani abu wanda.
To me da wukar?
Ke, tsaya ma. Yawwa. Mahaifinki ya ba da saƙo. Idan kika je ki gaya masa lallai cewa turo da magabatansa. Wannan shirye ta taku ta zance ya isa haka. Yawwa, ki dai gaya masa, kin ji? A dawo lafiya.
Ko yaushe idan na zo wurin ki ƙara kyau kike yi wallahi. Ke ana ranar ma amma sai ƙara kyau kike yi? Ya gidan? Lafiya lau. Ya ne?
Baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
To, wane ne saƙo?
Ya ce in sanar da kai ka faɗa wa magabatanka saboda a turo a yi magana.
Insha Allahu, Asiya, a wannan karan ba zan baki kunya ba. Zan je samu Umma in sanar da ita. Kuma zan mata duk wani irin bayanin da za ta gamsu ta fahimta kuma ta amince a wannan karan a wuce wannan gurin.
To shi kenan Khalifa, da Allah kai ƙoƙarin hakan. Ka sani Khalifa na so ka, da Allah kai ƙoƙari kar ka ƙarfafa min gwiwoyina, kar ka bari wannan karan sai ya mutu tafi a banza.
Kar ki damu, sai mu ba ta tafi a banza ba. Insha Allah wannan abin zan yi.
Kenan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai ka ne ce Umma.
Ke da an fara magana sai ki ce za ki je can ko za ki je can ko?
A Umma ce fa ta aike ni, gwanda na je na dawo, muka dawo sai mu tsaya mu ƙarasa hirar.
Mu tafi tare kenan?
Eh mun.
A wani shago ne?
Zan bayan mun tashi.
Ke nan shago? Wasu ne nake gaya miki? Ni fa idan ban same ki ba ko? Ba na tunanin cewa akwai wata mace da zan iya saurara a duniya.
To.
Ki me yasa zan saurara wata mace bayan na riga na same ki?
Ka dai ta faɗa kana fasa min kaina.
Ba na jin fasa kai, gaskiya ce ai. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma.
Kai, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu Umma.
Na ganka yau sai wata fara'a kake yi kamar gonar auduga. Lafiya dai ko me aka samo mana?
Umma. Allah ina tafi da labari mai daɗin gaske.
Allah. Kai da Allah ga ya ban sha. Ba ni sha.
Mahaifin Asiya ne ya ce turo da magabata na a zo a fara magana aure. Saboda yan uwansa sun takura min da magana cewa ya kamata a ce bayanan auren da ita. Kuma ya dai ya na garki ya ɓaci kuma ina faɗa miki labari mai daɗi.
Halifa, ba dole raina ya ɓaci ba. Ai dole raina ya ɓaci, Halifa. Maganan nan ba yau ba ba jiya ba ake yin ta. Ana cewa ka fito, ka fito, ka fito. Wai in ka fito da me za ka fito ne ne? Halifa, ba aiki kake ba. Ba kai kuma ka san halin da muke ciki. Iya? Da me za ka yi aure? Da me za ka yi auren?
To Umma, kina maganar sana'a, sana'a ba sai da jari ba, kuma shi komai ai da ɗan hankula ne fa.
Ha? To ina jarin yake? Shikenan, kana da jari ai tunda kana da ƙarfi. Ka je ka nemi aiki na ƙwadago ko dako ko abin nan, me sunan shi, aikin ƙasa. Duk abin da ka nema, ko gini ɗin nan, duk abin da fa ka nema za ka samu fa.
Allah ya sauwaƙa. Ina graduate, na kammala karatu na digiri, na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan a dawo a ce wai ni in je ina ɗaukar kwano a kai ko kuma ina dako.
To.
A gaskiya bai zo yi ba Umma wallahi.
Eh, ba za ka yi ba, za ka yi ba. To da me za ka yi? Aure. In baka je ka nemi sana'a ka yi ba, da me za ka aure ta? Aure an gaya maka abun wasa ne?
Ni Umma kawai ki gagganda ki abin da yake hannunki a gagganda kawai a auren nan.
Da me zan gangada? Halifa, ko shekaru na sa a kasuwa ba za su kai abin da za ka gangada ba. Aure kuma dole sai kana da sana'a za a yi. In ba haka ba matsala ce babba Halifa auren nan.
Ko bashi ne ba sai ki ciyo ba? In ya so bayan bikin an gama komai ni sai in biya a hankali.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Tunda ni ban ga da abin da za a biya bashin nan ba, ina da kuɗin da zan biya ne? Ko shekaru na saka a kasuwa ba za su biya maka kuɗin aure ba. Balle ko ka ce. Ka zage kawai ka nemi abin yin, kana so ka yi ka samu ka yi aure. Ka nemi sana'a.
Shagen girman kan ya ka ki neman girman kai hana ka kai aiki, an ce kai leburanci ka ce wani nan ba za ka yi leburanci ba, kai kana bautar ƙasa. Za ka nemi sana'a ka nema ka yi. Ta yi aure shi kenan sai ka nemi wata ka aura.
Asiya. Asiya.
Ina jin.
Ɗazun da yamma na yi magana da mama. Ko magana ce ta sama na zo wurin ki domin mu yi wannan magana da ke. Ina son da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Insha Allahu komai zai shige. Ki daina tayar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ina son ki yi amfani da hikimominki da dabarunki domin rarrashin baba ki kwantar musu da hankali akan wannan al'amarin.
Tsaya, tsaya, tsaya. Rarrashin baba fa ka ce.
Eh.
Kai ma ka san ai ba zan iya tunkarar baba da wannan maganar ba. Kawai dai kai ka san yadda za ka yi, kawai na baka kwana 2 ka je ka ƙara tunani ka san abin da za a yi. Ka san wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, idan ta suɓuce ba mu da wata dama kuma.
Zan je in tunani. Bai kamata ki ringa irin wannan abu ba, ki daina ɓata ranki akan wannan al'amarin. Wannan abin ya shafe ki ya shafe ni. Mu yi amfani da maslahar da ya kamata domin mu samu tsira akan wannan al'amarin. Kin ji?
Shikenan.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wato Nura Dini, kai Allah dai ya maka albarka. Allah ya maka albarka, na gode ƙwarai wallahi. Wato irin yadda kake girmama ni ina jin daɗi ba kaɗan ba. Ka dai ji na gaya maka.
So na gode baba, amma yake ce wani wanda yayi wani babban abu. Gaisuwa gaishe.
Nura, babban abu ne wannan. Wannan ma babban abu ne. Ai duk mutumin da yake mutunta ka, to ba ka da kamashi. Ka gane? To duk da ko da an ce dai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To ka yi gadon abin arziki. Allah ya maka albarka.
Na gode baba. Amin amin.
Duk mutanen gida lafiya?
Kowa lafiya lau.
Kai, amma na ji daɗin hakan fa.
Yawo.
Na gode maka, ka ji Nura Dini?
Na gode.
Allah ya maka albarka Nura, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin, sai an jima.
Ka ce ina gaishe su don Allah.
Za su.
Na gode maka Nura, ka ji? Allah ya yi albarka.
Amin.
Ikon Allah.
Ba wai na kai magaryan tuƙewa ba ne. Shin ni saƙon da na baki ki gaya ma Khalifa, kin faɗa masa kuwa? Domin ni na ga shiru.
Eh baba, na faɗa mishi. To da na faɗa mishi bai bani wata amsa ba ne ba, shi yasa ya dai ce min in yi haƙuri zai sanar da magabatan shi. To kuma bai faɗa min wani abu ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
A lokacin da na gaya maki kika faɗa masa?
Eh.
To abin da nake so da ke yanzu, ki sake gaya masa, ki ce na ce ki ne masa tuni, su nake jira. Eh, kin gane?
Zan faɗa mishi insha Allah.
Yawwa.
Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura, in kin ji ya kiyo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Baba Karima.
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya fa. To Shin wai kai Asiya na turo ta wajenka, ba ta maka bayani ba ne?
A ta mun bayani, ni ma na ba ta sako ta dawo da shi gida.
Na ji shiru ne. Me ta ce, me kace da ita? Dan ni ba ta gayan komai ba.
Eh, a dama na gaya mata cewar mun yi magana da mahaifiyata, kuma ta ce da Allah a ɗan ba ku haƙuri ku ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan saboda akwai ɗan wasu abubuwan da ake jira ba su kammala haɗuwa ba insha Allah.
To yanzu kai Khalifa, saboda Allah, ni abin da nake so in sanar da kai ɗaya ne, ba hana ka auren Asiya zan yi ba, don ka san wannan magana. To amma ba magana wai kai da ita yawan zuwa nan ya isa haka, ba shine magana ba. Kullum kai ta zuwa zance, kai ta zuwa zance, to sai ya zama zancen banza. Sai ka gaya wa magabatanka su zo mu zauna a yi zance gemu da gemu, to shine magana za ta inganta. Kana ji na da kyau? Wannan yawan zuwan naka to zai zama kaman wasa ne in ban ga magabatanka ba. Wannan shine sako. Kana ji na da kyau? Idan ba za ka turo manya akan magana yarinyar nan ba, karan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Ai ka ji magana ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wannan shine zance.
To.
Yawwa, ya kan magana ta zama kamar ta yara, kana ji ba?
To.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan.
To, na gode.
Yawwa. Nuruddini, wato za ka ga na kira ka kira kuma irin na gaugawa, ba wani abu ba ne ba, wato alheri ne. Abin da ya sanya na kira ka Malam Nura, wato na tsaya na yi wani nazari ne, na yi tunani ƙwarai da gaske a kanka, domin in faɗa maka wannan magana. Lokacin ka san wannan magana ya yi. Duba da irin yadda na samu na ga cewa kana da natsuwa, kuma duk abin da kake yi a cikin natsuwa kake yin sa, to shine hankali na ya kwanta da kai. Ina so ka nemi yar wajena da aure, ni kuma zan baka. Abin da ya sanya nake kwaɗayin haɗa zuri'a da kai Malam Nura, kamar yadda na faɗa ne, hankalinka da na yaba da shi da kuma irin natsuwarka. Kuma ko a addini ya zo cewa iyaye su suke zaɓa wa ‘yarsu miji nagari. Idan ya dace to sun sani, don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka, amma kar ka ji wani abu. Ina so ka yi aiki da natsuwa tare da hankali, ka fahimci inda magana ta ta dosa. Ka ji yadda magana take.
Na gode. Kuma insha Allah zan bi umarni da ka sani in yi. In Allah yarda. Zan je in same ta, za mu tattauna da ita in Allah yarda.
To alhamdulillah. To ba komai. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka same ta, ku gaisa domin ku fahimci juna. Ka dai san ni ba wasa ake a gidana ko wani, a'a, ba wasa, ni ne magana ta zauna. Yawwa. To wannan shine magana. Saboda haka Asiya, kin ga ina so ki yi haƙuri da wannan zaɓi da na yi maki. Ba fa dan wai nuna isa ba ce ni a wurina na yanke wannan hukunci na yi karan tsaye, ba haka ba ne. Ni na san abin da na hango a game da yaron nan Nura. Yana da natsuwa, tarbiyyan da yake da ita ita ce na gani, shi ya sanya kika ga na yanke wannan hukunci. Ban san abin da zaki ce ba. Ni iyakata da ke in ce ki yi haƙuri, ki karɓi wannan zaɓi da na yi maki. Dan ko ba komai ni na san cewa in Allah ya karanta wannan abu tsakaninki da Nura, to Nura na tabbata zai kiyaye mutuncinki iya iyawarsa, mu kuma zai ci gaba da ganinmu da mutunci.
Wannan abu shine dalilin da ya sanya kika gani na yi wannan hukunci.
To shi kenan baba. Na amince da zaɓin naka.
To shikenan, abin da za a yi, tashi ki tafi. Kira min mamanki, ce ta zo.
Ya dai Halifa?
Mama, albishirinki.
A goro. Ta mece ce?
Call up later ita ce ta fito.
Kalo leto.
Kai mama, ba call up later ba.
To,
Call up later.
to wannan kuma ai ku kuka sani faɗan ku turawa.
What? Ki san me mama?
Eh, eh.
Wannan takardar ita ke tabbatar da cewa zan je in yi bautar ƙasa.
Kai, Allah ina suka tura ka?
Wallahi mama. Jihar Lagos.
Iko, ikon Allah, ƙasa ruwa sama kwano tsakiyar sarauta Allah.
Ikon Allah.
Cunkus ɗakin tsumma.
Wakarinki sai an dawo.
Cunkus ɗakin tsumma. Wato can za ka tafi Iko.
Can zan tafi wallahi mama.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Mu gani? Duk da dai ban san komai ba, ai dai na dai ganta ko? A'a. Wato a nan aikin yake.
A nan bautar ƙasar take.
A wannan takardar.
Ƙwarai makuwa, an yanzu in naje ba wannan?
Eh.
To wallahi ba a san ma da ni ba.
Kai.
Allah.
A to adana ta da kyau.
Wallahi.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin mama.
Ka san Lagos ba irin arewa ba ne.
Ai dama amfanin bautar ƙasa shine a je a saba da irin mutane daban-daban na ƙasa.
To abu a hankali, abu a hankali, abu a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Halifa, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya tsare mana ku, Allah ya kare ku, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Abin da nake gaya miki shine in ga lamari na iyaye dole sai muna yin haƙuri. Abubuwa ne wanda ya dai?
Kai, ya muka yi da kai? Eh? Na ce da kai ya muka yi da kai?
Ba wani abu na zo yi ba.
Ba nan na ce da kai kan sake ganin ka ƙofar gidan nan ba, in dai baka turo manya ba?
Haka ne, dama na zo in ban kwana ne da ita, zan tafi bautar ƙasa Lagos.
To me kawo ka?
Shine zuwan sanar da ita, ban ma kai ga faɗar hakan ba sai Allah ya ƙara suwarka.
Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Gobe ko?
Eh.
To alhamdulillahi, kai na yi murna fa. Allah ya raba yadi da ɓarawo. To abin da zan ce da kai, ka kama hanya kawai ka wuce. Kuma karan sake ganin ka nan wurin. Abin da nake nema kenan, dan abin naka na ga ya zama wasa. Sannan kuma shawarar da zan baka kafin ka dawo din, sai kai tunanin ƙofar gidan da zaka riƙa zuwa, amma ba nan ba. Bace min da gani, ba na son ganin ka kuma a nan. Lagos, ka zama ma ka daina wage, ka zama kwaɗan jaba wanda yana fadawa ruwa ce mungo. Eh, ka zama kwaɗan jaba. Ni ka gaya min ƙasar Yarbawa? Allah ne ya kama ka wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa nake gani ne ne?
Khalifa ne, bakaren ma.
Kai tsaya. Shin ne meye sunanka, liman kace ko ladan ko Halifa?
A'a, Halifa.
Eh, Halifa ko?
Eh, tabbas ba. Bakaren ma.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya fa.
Masha Allah.
To wanke hannu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Ya bautar ƙasa haka gama?
Eh, na kammala insha Allah. Insha Allah.
A can Legas ɗin?
Eh, a Lagos ɗin.
Ikon Allah.
Eh, dama na kammala ne nace bari in zo in sanarwa Asiya da cewar na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan na samu wani aiki a babban kamfani.
Oh, Asiyan ce ko?
Eh.
To, wato ka samu aiki.
Eh.
Allah sarki. Wato na turawa ne kenan.
Babban kamfani ne, yana da rassa ma a America da Germany da France da China.
To ai wani abu guda Halifa.
Na'am.
Baya ba ta kaɗan. Ai kana barin garin nan aka ɗaura mata aure, tana ɗakinta.
Asiyar?
Eh, a Asiya ai tana ɗakinta ai. Wallahi ta yi aure.
Aure?
Tana ɗakinta yanzu, tana ɗakin mijinta. Ka san shi aure dama wani bai auren matar wani. Haƙo.
Kuma wani bai haihuwan dan wani. Wallahi. To in kaga abu ya zo haka da kuma sai dai abin dai Allah dai Ubangiji ya taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ai ka ji abin yanda yake.
To kaji.
Tarkashi.
Kwarai kuwa.
Lalle akwai lauje cikin naɗi.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Asiya?
Khalifa.
Dama rai sangarai?
Wallahi kuwa Khalifa.
Ai na je gidanku. Sai baba ya gaya min cewa wai kin yi aure.
Kasawarka ta sa na auri wani ba kai ba, gashi har mun samu rabon wannan goyon.
Kin ga Asiya, bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba.
To ai haka ne Khalifa.
Kin ga nan ba wurin da ya kamata a ce muna magana ba ne ba. Ni a cikin contract ɗin yake shi ne ka samu gurin da ya kamata mu haɗu sai mu tattauna.
Ta biye wa haramiya macuciya,
To shi kenan, gashi nan na kira ki. Zan kira ki sai magana.
Okay. Tam. Sai mun yi magana.
ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amana.
A'a, to ina kika bar gurin naki?
Na ba baban shi shi ma ya ɗanɗana yi. Khalifa, ya kaji baba ya ce maka na aure?
Ai Asiya, na ji ɓacin ran da ban taɓa jin irinsa ba a duniya.
Ka aure ko har ba kai aure ba?
Ban yi aure ba. Ai tun bayan da na rabu da ke, har yanzu ban samu macen da nake so ta kwanta min a rai kamar ki ba. Ta zan iya yin aure a wannan yanayin?
Ni ma haka Khalifa. Da zuciyata ta fara koyon yadda zan so mijina, amma tun da na ganka sai zuciya ta fara dawowa ɗanya a cikin zuciyata.
Sai yanzu iya za mu yi da junanmu kenan.
Ya ku za mu yi Khalifa? Haƙuri kawai za mu yi tun da ƙaddara ta riga fata.
Mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai.
Asiya,
Na'am Khalifa.
Wallahi idan ban aure ki ba mutuwa zan yi.
Mutuwa fa kace Khalifa.
Ƙwarai kuwa.
Ina Asiya inganta, ina take ne in je inganta, a ba ta shawara in kasanta. Asiya ɗakin kula da aurenki, Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya za na so a ce kin gyara. Asiya auren ga an riga an ɗaura.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Hakin sa hankali na ya kwanta. Za mu ci gaba da kasancewa tare.
Asiya ai rayuwarki sai kin Asiya za na so a ce kin gyara.
Mu zauna.
Asiya auren ga an riga an ɗaura.
To wallahi hakan ce ta kasance. Tun daga wannan ranar duk lokacin da muke wani sha'aninmu sai mu haɗu a hotel. To ranar ma mun yi da ita za mu haɗu a hotel. Na je jira ta bata zo ba. Shi ne sai na aje mata takarda cewar zan je in dawo. Bayan na dawo ne yallaɓai sai na zo kawai na tare da gawata. Na tsorata sosai na rasa yadda zan yi. Shi ne na gudu kawai, na gudu na bar gawar. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Gawar Hasiya tana nan tare da mu. Za mu ci gaba da bincike a kanta domin mu san musabbabin dalilin kisanta. Za ka zauna tare da mu a cikin sel har lokacin da za mu gama bincike.
Yallaɓai.
Ɗan iya, ka je ka sa shi a cikin sel.
Amma ka gaya mata ba ni na kashe, ka gaya masa ba ni na kashe ta ba wallahi.
Ba matsala, bincike zai fitar da kowane ne.
Yallaɓai, da kun bani shi a hannuna, ni da ni zan ɗauki mataki. Matata fa yake nema yallaɓai.
Haba, Nura, ni fa ƴata ce, ƴata ce fa ni. Wanda cin mutunci ya wuce wannan?
Ni kuma jami'in bincike. Za ku iya tafiya, za mu neme ku a duk lokacin da hakan ya taso. Fatana shine ku dinga barin wayarku a kunne.
Ranka ya daɗe. Dole ina zan kama ruwa.
Salamu alaikum. Afnan. Afnan! Me yake faruwa da ke haka, lafiya?
Ba komai Hajiya.
A'a. Baki fara haka ba. Don haka kakki yanzu. Gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Hajiya, dama yau wajen kwana 5 kenan Jibril bai kira wayata ba. Kuma na ki kira shi wayar shi aka shi. Ban san me yake faruwa ba. Ban san mene wa Jibril ba Hajiya, ya watsi da ni a ɗan ƙanƙanin lokaci.
A'a, karki saurin yanke hukunci akan abin da baki sani ba. Sha'anin rayuwa jiki da jini, watakila wani abu ne ya sa mai ƙarfi bai miki waya ba.
Haka ne Hajiya, ni duk tunanina bai gano hakan ba.
To yana da kyau daga yanzu duk lokacin da za ki yi zato akan mutum to ki yi zaton alkhairi ba sharri ba, kin ji ko? Dan haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Jibril yana zuwa gare ki.
Allah ya sa Hajiya.
Insha Allahu ma ai kaman ya zo ya gama, kwantar da hankalinki.
Kasanta. Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ƴar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba.
Za na so a ce kin gyara. Auren ga an riga an ɗaura. Ni za na so a ce kin fara. Da rayuwar mutum ta tura. In kin ji ya kiyo gyara. Ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Wallahi ƙawata, sallah nake gaggawa ne, na manta ban yi sallah ba na fito daga gida.
Ko me yasa miki har yanzu baki sallah ba?
Ina gaggawa ne na fito.
To kin ga in kin gama ki same ni a kicin.
To shikenan.
Kai, ƙawata, sai ka ce customer care, bari kowa ina ga mishi tana sallah.
Hello? Kana wajen? Wallahi na je gidan su Afnan ne zan yi sallah. Ok, to shikenan.
San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Wayo Allah, na shiga uku.
Kuma alhayi alin dai, kamar yadda ka sani, iya binciken da muka yi bai nuna mana cewa yarinyar nan akwai wani abu wanda ta shaƙa ko ta sha ko ta ci wanda yake na dafi ne ba, babu ɗaya a ciki. Bayan nan mun iya bincikenmu don mu ga irin yaya zuciyarta, ko akwai wani abu da ta gani ko ta ji wanda ya attacking ɗinta ya sa ta bugu, shi ma babu. So abin da yake nuna mana a nan shine wannan yarinyar ta yi rasuwa ne natural death, daga Allah ta rasu, lokacinta ne kawai. Saboda hatta ga zuciyarta sai na muka duba don mu tabbatar da cewa ko akwai wata matsala, ta samu wani abu na razani da ya sa ya bugu, shi ma babu.
A taƙaice dai, idan na fahimce ka, autopsy test ɗin nan ya nuna cewar natural death ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, masha Allah. Na ji daɗin wannan bincike da kai. In fact, saboda har ya kai mu zuwa ƙarshen wannan case ɗin. Eh, kai, thank you very much. Doctor, I will count on you always.
You are welcome.
Na gode, na gode. To, a bisa bincike da ƙwararrun likita suka yi a kan gawar marigayiya Hasiya, sun tabbatar ba jami'an tsaro cewar ba kashe ta aka yi ba. Mutuwa ta yi na lokaci, ma'ana natural death. Don haka, za mu ba ku gawar marigayiya ku tafi da ita domin a yi mata sallah.
Sannan shi kuma Khalifa zai zauna tare da mu, za mu ci gaba da tsare shi saboda muna tuhumarsa akan wasu laifuffukan, musamman laifin hayyaƙewa matar aure. Allah kiyaye gaba. Baba, baran juyo gare ka da babban murya.
Na'am. To,
Ni nasiha nake so na yi maka.
ina jin kai labai.
Wato idan aka bi ta ɓarawo, to abi ta mabi sawu. Muna samun cases irin wannan. To amma abin da yake faruwa shine auren dole da ake tursasawa mata yara na cewa sai sun bi ra'ayin iyaye, duk shi ke faɗar da su cikin wannan matsalar. Ka sani, duk inda mace aka bata wani da bata so na dole, to komai zai iya faruwa, musamman irin wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Ina fatan za a kiyaye.
Insha Allah.
Shawara ce.
Na gode ranka ya daɗe, na gode. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, kaji?
Amin.
Eh, Allah ya fishe ka wannan aiki lafiya.
Amin.
Afnan, ba na so kike yawan sa kanki a damuwa da yawa. Na tabbatar cewa abin da Hindatu da Jibril suka yi miki zai daɗe yana ƙona miki zuciya. To amma idan kika yi haƙuri, kika fowwala wa Allah, nan ba da ɗan lokaci ba, komai zai wuce.
Kullum na yi sallah ina yin addu'a hakan, Hajiya. Na san kuma in Allah ya yarda Allah zai karɓi addu'ata.
Insha Allah kuwa Allah zai karɓi addu'arki. Domin Ubangiji yana gaggawa amsa addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya miki albarka, kin ji?
Menene hakan nan ne? Na ganka ka zauna ka ɓace rai hakan nan, ranka a ɓace ba daɗi. Me yake faruwa ne?
Umma, a wurin aiki ne aka kore ni.
An kore ka gun aiki? Wai akan me suka kore ka gun aiki kuma?
Wai su na yi kwana nawa ban zo wurin aiki ba, kuma tsari na kamfani su za su kore ni wata tsiya wata.
Eh.
Kai.
Yawwa. Ai na san za a zo gurin. Kuma wannan kaɗan ka gani ba, Halifa. Kaɗan ka gani daga cikin wannan aikin. Saboda duk in lahirin abubuwan da ake faɗa ka bar shi ka bar shi ka ƙi ka bari. Ka gani? Saɓa wa Allah kake. Gaya min yadda kake saɓon Ubangiji Allah zai ƙyale ka. Kai waye da Allah zai ƙyale ka? Ai kaɗan ne ma wannan, ɗan kaɗan ne tukunna ka fara gani a cikin lamarin da kake idan baka tuba ba. Ka tuba ka daina abin da kake yi. Shine zaka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Amma ba haka ba, ba wani abin da zaka ci gaba da yi, ka dinga ganin irin wannan bacin ran kenan. Ko? To ya kake so ai? Sai dai kawai ni yanzu ba abin da zan ce da kai, sai dai kawai in maka addu'an Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Shine kawai. Ai dama. Shine ai.
Afnan, kin yi baki a falo.
Baƙi kuma? Su waye?
Ɗan uwanki ne, amma zai fi kyau ki je ki gaishe da kanki.
Yayi Nura, daman kai ne baƙon da Hajiya ta ce na yi?
Ni ne mana. Ko ba ki buƙatar gani ne?
Rufa mu asiri, yayi Nura.
To, ya gida ya kuwa da kuwa?
To, lafiya lau dai za a ce.
Ko? Afnan, mun yi magana da Hajiya ta ɗan bani labarinki. To amma kuma ina so mu ɗan yi wata magana idan babu damuwa ni da ke.
Me kake so mu tattauna tsakanina da kai?
Eh to, ba wani abu ne ba dama. Ina so idan babu damuwa. Ina son ki kuma zan aure ki. Ina so ki zama matata.
Na jima ina roƙon Allah ya zaɓa min miji na gari a rayuwata. Ya Nura, kai ɗan uwana ne. Na san dan Allah kake so na ba dan wani abu. Don haka na amince da soyayyarka.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuma na gode. Dan musamman ta yadda zan yi miki godiya ba gaskiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Na yi dace tun da gashi kina ƙaunata, kin so mai sanki haka shi ne ya fi cancanta. Zan baki kulawa a gare ki na nuna bajinta, riko na hakika a gare ki ba zan yi sake ba.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa,
Ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ƙwarya ta da ƙwarya ni da kai mun yau daidai. Mun samu fahimta a tsakani amma sai dai sanda nake ma ya zarce na ka gani na daidai. In ba da kai ba ai ba za a gano fara'ata ba.
In dai soyayya ce na yau dace duka an shaida, sai da na tantance mai kyan zance da halinta na yarda. Ni da ke mun dace kuma farance kai na wani ba da. Raina na sadaukar kan soyayya.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Kai kan zamo mafici na lokacin zafi, haka ma sanyi idan ya zo, ka zamo mayafi. Idan kai ne ruwa tilas ne kuma in zama kifi, ka zama abokin rayuwa ta sai da kai zan numfasa.
Ina nazarin haɗuwar mu da ke, har kwana tashi mun yi sabo da ke. Har dai nake babu rayuwa in babu ke, zan riƙe ke da kwanda baki shan
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa,
Ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Zan riƙe alkawari kuma za na kula kan soyayya. Za na siya maka duka mutunci ba na so ka ji kunya. Jini da fata zan yi ma ɗauki ko yanzu na shirya. Eh, kai za na tara da riƙe ba jin kunya.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Eh, ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ina jin ki. Kin yi shiru kina ta so ki kin ki yin magana, me ke faruwa ne Asiya?
Dama baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
Cewa ya turo?
Baba ya ce na faɗa maka ba zai iya baka aure na ba saboda wani dalili. Wai yana da wani buri a kaina. Gashi ne ma bai ce min komai ba.
Ya isa. Ya isa Asiya. Me yasa mahaifinki zai gaya min haka Asiya? Me ne masa? Me yasa mahaifinki zai ce ba zai baki aure na? Ya Asiya. Asiya, kin san irin son da nake miki. Dan Allah.
Asiya, dan girman Allah kake rabu da ni, Asiya.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta biro ɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idancin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, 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 Asiya.